Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bara a kufai, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙuru daga can ɓangaren Khadija ta taka birki da matsiyacin ƙarfi, kiris ya rage motar bayan ta ya gwabza mata, Allah ya tsare. Da sauri ta gangara gefen titi tana ƙoƙarin fakin mai motar bayan ta ko ya dunkula hannu ya buɗe ya watsa mata da kuwa. Ko kallon shi bata yi ba, ta ci gaba da amsa wayar, muryar tana rawa. An ta Ahmad da gaske yake yi? Ina yake? Ba ni shi please in ji muryar sai ya kika gan shi. Tambayoyi take ta watsa mata a ruɗe, ta ma kasa nutsuwa balle ta daidaita kanta ta ji me take cewa. Sai da ta kashe ta sake kiranta. Iman, ina saman bene na gan shi, ko kafin in sauka gurinsa ya wuce, Amatullahi ta amsa jikinta da muryarta a sanyaye. Shiru tai daga can ɓangaren, hankalinta a tashe, wasu siraran hawaye ne suka silalo mata. Da kyar ta yi ƙarfin halin cewa ba komai, wannan shi ke ba mu tabbacin yana raye bai mutu ba. Mu ci gaba da addu'a, in Allah ya yarda za mu haɗu da shi wata rana, akwai lokaci. Tana gama faɗin haka ta katse wayar ka kifa kanta ta yi a stiyarin motar tana ta hawaye. Awo da shi cikin hayyacinsa. Dan ya lura tun da ta shige cikin gidan ya bi ƙofar da kallo har yanzu bai dawo hayyacinsa ba. Usha ya kira sunansa a kausashe da sigar murya mai cike da zazzafan gargaɗi da jan kunne. A nutse ya waigo yana kallon shi, wani abun da ya ƙara ƙona wa Honorable rai shine ganin fuskar Usha ɗauke da lallausan murmushi. Sai shafa sajen gefen fuskarsa yake yi alamun yana cikin yanayin nishaɗi. Ƙara tamke fuskar sai ta mu alamun ba wasa, kuma duk abin da zai faɗa daga cikin ƙololuwar zuciyarsa take. Wannan yarinyar da kake gani ‘yata ce, ina nufin ‘yata wadda aka haifa min ita ta hanyar halak. Usha. Tun da ya ɗauki hanyar wuta yake buɗe motar yana wuce duk motar da ya yi gamo da ita. Ringin ɗin wayarsa a karo na uku ne yasa ya ɗan sassauta gudun kaɗan, ransa ne ya ƙara ɓaci. Me kuma za ta ce masa bayan ya riga da ya sallame ta? Menene kuma? Na zaci mun gama duk maganganun da za mu yi kafin mu rabu. Ya tambaye ta bayan ya ɗaga wayar, muryar tana bayyana fusatar da yake ciki. I'm very sorry sweetheart, dan girman Allah ka yi haƙuri da gaddamar da na yi maka. Ta faɗa daga can ɓangaren cikin cewa sai shashsheka da jan majina take yi da alamun kuka take yi. Tsawon minti 2 yana jaka da batsewa, sai jan fasali yake yi kamar ba zai amsa ta ba. Ita kuma bata daina kukan ba kuma bata katse wayar ba. Shi kuma bai da niyyar rarrashinta. Ka ce wani abu mana dan Allah, ta faɗa haka tana bubbuga kafafu cikin shagwaba kamar yana kallon ta. Ya so yake ya wuce, amma ki kiyaye sake faruwar hakan ko nan gaba. Yanzu ina hanya ne, za mu yi waya anjima. Ina za ka je sweetheart? Kaduna, ya amsa kai tsaye ya katse wayar ba tare da ya jira amsawarta ba. Yes, ta faɗi hakan a fili, fuskar tana bayyana tsananin farin cikin da zuciyarta take ciki. Juyi ta yi a kan gadon tana kwakuma wayar a kirjinta kamar ta runguma Usha. Farin ciki take sosai, ba ta taɓa tsammanin tarairayarta da shi zai zo mata da mungun sauƙi kamar haka ba. Sai gashi cikin kankanin lokaci yana neman afka kogin so da ƙaunarta. Ita kam daman ta daɗe da nutsewa a cikin kogin son sa, sai kaya take yi. Ya daga nan mu wuce ɗaki na ne? Ya tambaye ta yana kallon ta ta madubin gaban motar. Tana hakimce akan kujerun bayan motar tana daddanna wayarta, jin abin da ya ce yasa ta ɗago kai ta kalle shi ta madubin. A lokacin shi kuma ya maida hankalinsa kan tuƙin da yake yi. Harara ta galla masa kamar idanuwanta za su faɗo, ganin ya ɗago kai yana kallon ta yasa ta wayance ta hanyar sakar mishi tattausan murmushi. Haba dai Nura, yanzu baka ga yamma ta yi ba? Gida ya kamata mu wuce kai tsaye, akwai dai sallama na musamman da na tanadar maka, kuma a cikin kayan da na amso ma na ware maka naka na musamman, ka san ina ji da kai. Ke da Allah dakata mun, ya faɗa ran saɓa ta ya lura ta ma raina mishi hankali. Kar ki maida ni ƙaramin ɗan iska mayan kuɗi mana. Ya tuntuni kika yi min alƙawari kin gagara cikawa ne? Na faɗa miki yanzu bana buƙatar kuɗin ki, ki bani lokaci kawai in huta da ke na yini guda. Tuntuni kike sa min rai amma sai jana a ƙasa kike yi. Ke kin sani rayuwar nan cuɗe ni in cuɗe ka ne, ina miki alfarmomi da dama kina shanawa yanda yake so ba tare da sanin mahaifinki ba. Shine zaki nemi raina min wayar? Kwafai yana cije gefen bakinsa na dama ya kalle ta da jajayen idanuwansa ta jikin madubin motar. Zan nuna miki ke karamar yar tasha ce, na fi ki tashanci, a banza ma kike kai ma wasu 'yan iska kanki suna abin da suka ga dama, sai ni da nake tare da ke ne zaki mai da ɗan iska. Ayya Nura, ka yi haƙuri mana, ni fa wallahi ko da kake gani na hakan na san darajar kaina. Ina tsananin tsoron abin da zai taɓa mutunci na domin na san hakan babbar illa ne da zai yi ta bibiya ta har jikoki. Don haka gaskiya sai dai ka yi haƙuri in ci gaba da sallamar ka da kuɗi, idan kuma ba za ka amsa ba ka yi duk yanda za ka yi.
Ta karasa faɗin haka tana murgwaɗa baki. Dariya kawai yayi yana ci gaba da kallon ta ta madubin. Ai haka kika ce ko? Ya tambaye ta yana girgiza kai dama da hagu kamar kadangare. Abin da kunnen ka ya ji maka, ta amsa babu alamun damuwa ko kaɗan a tattare da ita. Haka kawai dan yana gadin ta yana barin ta ta yi abin da take so shine zai rinka gindaya mata wasu sharuɗa ƙazaman shi da shi. Duk abin da zai yi dai bai wuce ya ce zai haɗa ta da mahaifinta ba ko kuma ya daina barin ta tana abin da ta ga dama. Dan wannan ko a jikinta tunda ta samu Usha ya fiye mata komai da kowa. Shi ko ana ha maza ha mata dole sai ta nemi hanyar bata zuwa gurin shi. Harkokin sana'ar ta kuwa ta waya ƙawayenta suke bukin idan ta je makaranta su karɓa, waɗanda ba 'yan makarantarsu ba za ta ce masu su turo a karɓar musu a school. Kayan sana'a kuma duk inda take za ta samu su sai aiki Gwaska ya kai mata. In ya so sai ta ƙara mishi sallama akan kuɗin kaya. Don haka ko da ya kulla alfarmomin da yake mata na samun damar yawo ba abin da zai rage ta da shi. Gashi ta ciro 5,000 a jakarta ta mika mishi lokacin da suka kusa isa gida. Kallon kuɗin yayi a raine, murmushi yayi ce ai na faɗa miki ba zan sake karɓar kuɗin ki ba, ki bar sa kawai ki ƙara jari. Galada take kallon sa tana mamaki, Nura ne yau ta bashi kuɗi yake karɓa. Ta ɗage kafaɗa alamun ko a jikinta ta mai da kuɗaɗenta cikin jaka ta fi nono fari. Yana shiga da motar cikin gidan ta buɗe ƙofar ta fice tun bai gama daidaita fakin ba. Share shi ta yi ko sallama ba ta yi mishi ba, tana nufar cikin gidan take tunanin dole zai neme ta. Dama dai ba shi ba ne mayan kuɗi akan 1,000 ko uwarsa ka ce ya mara tsaf zai tsinke ta da mari. Da bakinsa ya faɗa mata haka, ya gwammace idan ya dafa dubun ya je ya bata haƙuri. Don haka ta zama kuturwar uwa zama da ita dole, idan bai neme ta don ta bashi kuɗin ba, zai neme mata ba zai neme ta don ta bashi kayan shaye-shaye. Agogon wayarta ta kalla ganin har a wannan lokacin tana kwance tana barci kamar yadda ta barta. Awa 4 kenan da minti 12. Dariya ta kwashe da shi tana nuna ta da ɗan yatsa. Ba sabon ba, ta faɗa haka a fili tana faɗakin ta har lokacin bata daina dariyar ba. Bata farka ba sai ƙarfe 8:50 na dare. Miƙa ta tana yamutsa fuska, wuyanta da ɓangaren hannunta sai ciwo suke saboda rashin kwanciyar jin daɗi a kansu. Kanta da ta ji yayi mata wani gingirin kamar an ɗora mata ya sa ta lallaɓa shi da hannu biyu. Idanuwanta ne ya kai kan wayarta da yake ajiye gefe ɗaya, da mungun kasala ta kai hannu ta ɗauko don ganin lokaci. Idanuwanta ta buɗe gaba ɗaya akan wayar tana mamaki, wani tsoro ne ya kama ta lokacin da ta kalli agogon falon. Ta ga tabbas fa saitin wayar ta ba gocewa yayi ba, ƙarfe 9 ne saura minti 2 na dare. Wani irin barci ne haka kamar yar maye, ta tambayi kanta hannu biyu a kai tana takaicin mungun barcin da ta yi. Motsin fitowa daga kicin ya sa ta mai da hankalinta gurin don ganin mai fitowa. Fatima ce tana sanye da kayan barci riga da wando, hannunta na hagu riƙe da kofi ta haɗo ti a ciki saboda sanyi-sanyin da ake yi. Hannunta na dama kuma wayarta ne tana daddannawa kan ɗaya daga cikin kujerun falon ta zauna bata ko kalle ta ba, kamar ma bata san da ita a gurin ba. Fatima, wani irin barci ne kika bar ni ne haka mai nauyi akan kujera? Ta tambaye ta ranta ɓace, gani take ai duk laifinta ne tunda tana gidan amma ta kasa tashin ta ta shiga ɗaki. Eh to da yake ni ma barcin ne ban wani daɗe da tashi ba, amma ai dai kin riga ni tashi, ko baki tashe ni dan komai ba ai kya tashe ni in yi sallah. Yau kuma ita ma ta katse ta tana kallon ta sama da ƙasa. Kin manta ran nan da na shiga har ɗaki na tashe ki dan ki sallar kika gwasalin ta hanyar ce min kabarin ki daban nawa daban? Shi yasa na ce idan zaki yi ni ki kwana kina barci akan kujerar nan wallahi ba zan tashe ki ba. Mutunci ɗaya zan iya yi miki idan na ga dama in shiga bedroom ɗinki in ɗauko bargon ki in lulluɓa miki saboda sanyi. Tana gama faɗin haka ta ɗauki kofin ta shige ɗakin ta tana murmushi. Takaici ne cunkushe da zuciyarta. Ta ɗauki wayarta ta sake duba lokaci. Sai a wannan lokacin ta tuna da ƙarfe 10 miss call ɗin da yake fuskar wayar. Ganin har da sunan Alhaji Tanko Suwiti a cikin waɗanda suka kira ta ya sa ta ji wasu zafafan hawaye suna zubo mata. Wannan mungurbarcin da ta yi ya ja mata manyan asarori da dama. Bayan asarar haɗuwa da gwarzon masoya Usha Dalan har da asarar haɗuwa da babban ɗan siyasar nan Alhaji Tanko Suwiti, wanda ya yi mata alƙawarin naira miliyan 1 matuƙar ta yi mishi yadda yake so. Tana amsa waya a cikin keke Napep tana jiran ya bata canjin ta, ta hangi fitowarsa daga cikin Ostrich Bakery. Hannunsa riƙe da leda mai ɗauke da tambarin gurin. Da yake daga nesa ne gashi kuma dare ne ba ta ganin fuskarsa sosai. Sai da ya matso kusa sosai yana ƙoƙarin buɗe motarsa da take kusa da keke Napep ɗin. Subhanallahi, ta faɗa da sauri muryar tana rawa. Malam, yi sauri ka bani canji, ga yayana tun zan bi shi zuwa gida. Har ya buɗe motar ya tuna ya bar wayarsa a ciki inda ya zauna shan ice cream. Da haka ya nufi ciki da sassarfa ba tare da ya kulle motar ba. Yana mika mata canjin kamar yaƙi ta fisge ta fita a tsakani. Bangaren baya na motar ta buɗe ta rufe da sauri ta dunkule guri ɗaya yadda ko ya shiga cikin motar idan bai leƙa baya sosai ba ba zai ganta ba.
Kan shi tsaye ya ja motar ya fice daga gurin bayan ya fito daga ɗauko wayar tasa. Tun tana hasashen suna cikin Tudun Wada har ta daina, dan yanda ta ji ya buɗe wuta sosai yana gudu, sake gyara kwanciyarta ta yanda za ta ji daɗi babu tsoro ko kaɗan a tare da ita, dan tana da yaƙinin ba zai cutar da ita. Waƙar shaku-shaku ya kunna ya ƙura spika sosai yana bin kowane baiti na waƙar cikin ƙwarewa. A wannan lokacin ne Isa Bakanike ya fara kiranta a waya. Zazzaro ido ta yi zuciyarta cike da tsoro, inda Allah ya taimake ta wayar a vibration take. Sautin waƙar da yake ji yasa bai ji kiran wayar ba, da sauri ta katse wayar ta danna a silent. Sigarin da ya kunna yana zuƙa da fesar da hayaƙin hanci da baki shi ya fallasa asirin tana cikin motar. Ta tsani warin sigari sam, da a sha taba a gabanta gara a yi kashi a gabanta. Take ta fara tari ba gaggautawa tana riƙe da kirjinta hannu biyu. Ganin tana neman kashe kanta yasa ta ɗago kanta da sauri a lokacin har ta fara hawaye. Tarin kuma bai tsaya ba, numfashi take ja sama-sama kamar mai asma. Ganin ta a cikin motar bai wani tsorata ba. Shi sai mamakin da ya bashi, gangarawa gefen titi ya faka motar a lokacin har ya kusa isa gidan da yake sauka idan ya shiga Kaduna. Ya ga lokacin da ta shiga motar ita ce take tunanin bai ganta ba. Duk wani muku-muku da ta yi a cikin motar ma yana jin ta, ya ji kiran da aka yi mata a waya amma duk ya share yana son ya ga iya gudun ruwanta. Sosai ya fahimci hayakin sigarin ne ke wahalar da ita amma ya ki kashewa. Me ya kawo ki cikin mota ta? Ya tambaye ta da kakkausar murya. Bayan ya gama shanya karan sigarin ya yi wurgi da ɗan guntun ta windon motar. Sam ta kasa magana sai ƙoƙarin daidaita numfashinta take yi. Fuskar ta kace-kace da hawaye har a wannan lokacin bata yi da na sanin bin shi ba. Ita daman aniyarta sai ta ga gidan da yake zaune sai ta fallasa mishi kanta ta kuma sanar da shi ko ita wace ce, idan bai yarda ba ta koma ta ɗauko Dr. Abida a yi ta ta ƙare su ba su shi. Ganin da yayi tana ƙara bata mishi lokaci bata yi magana ba ya ja motar zuwa cikin layin da kanshi ya buɗe gate ɗin ya shigar da motar ciki tunda babu mai gadi. Fito, ya bata umarni bayan ya buɗe ƙofar ɓangaren da take zaune. A galabaice ta zuro kafafuwanta ta fito waje idan tana tsananin buƙatar iskar shaƙa ba mai tattare da warin sigari ba. Wani ƙaƙƙarfar amai ne ya taho mata da saurin gaske ta tsugunna a ƙasa ta fara kwarara shi. Ya kalle ta kawai ya wuce ya kulle gidan. Tana ta yunƙurin ya sake wuce ta zuwa cikin falon gidan. Ya ɗauko kujerar dining ya zauna can nesa da ita. Kallonta yake yi babu alamar ko ɗigon tausayinta a tattare da shi, jira yake ta gama ta faɗa mishi dalilin da yasa ta shiga cikin motar shi da hankalinta ba tilasta ta yayi ba. Fiya wata ya miƙa mata mai bala'in sanyi wai ta kuskure bakinta da shi. Da ƙyar ta iya kuskurawa sau biyu saboda sanyin ta ije ruwan gefe ɗaya. "Have a seat," ya faɗa bayan ya ɗauko mata kujera guda ɗaya irin wanda yake zaune a kai. Suna na Khadija, Khadijatul Iman Awwal Sa'id, ma'aikaciyar jarida a kamfanin jaridar Gaskiya Komai da Ɗacinta. Ta fara faɗa mishi da galabaita a tattare da jiki da muryarta har wannan lokacin. "Wow, that is good, my dear. Ashe kin biyo ni don ki samu damar hira da dilar miyagun ƙwayoyi Usha ko? Na yi miki murna." Zazzaro ido ta tana kallon sa sai a wannan lokacin ta fara jin tsoro yana mamayar ta. Ita me yasa ma ta biyo shi? Rabansu da shi shekara 4 kenan ba kwana 4 ba. A cikin waɗannan shekarun ta san zai iya haɗuwa da kuma wasu irin mutane ne su gurɓatar da tunanin shi tunda ba a hayyacinsa yake ba. "A'a, wallahi ba haka ba ne," ta faɗa da sauri muryar ta cike da tsoro. Wata dariya yana kallon yadda take a tsorace. "To yaya ne?" ya tambaye ta bayan ya haɗa fuska tam yana ƙara karantar yanayinta. "Na biyo ka dan in sanar da kai wani sirrin da baka sani ba." "Ina jin ki." "Ba fa sunanka Usha ba, sunanka Kamaluddini, kuma kai yayanmu ne ni da Amatullahi da take aure a Gombe. Mahaifiyarmu kuma Dr. Abuda tana gida," ta faɗa a ruɗe duk ta ma rasa ta yadda za ta kamo mishi bayanin har ya fahimce ta. Waɗannan idanun nashi sai ƙara ruɗa ta suke yi.
Wannan shine babban rainin hankalin da wata 'ya mace ta taɓa yi mishi a iya tsawon rayuwarsa. Kallon ta yake hannuwansa biyu tallabe da gemunsa yana tunanin irin hukuncin da ya kamata ya yi mata. Ita kuwa sai yarfa yatsun hannunta take yi kamar za ta saka kuka. "Na san zaka ji labarin wani iri, amma wallahi da gaske nake yi," ta sake faɗa a marairaice idanuwanta har sun fara tara hawaye. Cikin falon ya shige ba tare da ya tanka mata ba. Shiru tai tana ta addu'ar Allah ya kai da takaita mata wahala. Ɗaga kai sai tana kallon tsakar gidan, ɗan madaidaicin ɗan tsakar gidan mai kyau ya ji interlock ta ko'ina, ga haske tar kamar rana. Kusan kowane bango akwai ƙwan lantarki guda biyu. Fitowarsa daga cikin falon yasa ta mai da hankalinta akan shi, ganin ya nufo ta hannunsa ɗauke da igiya yasa ta fara mutsu-mutsu akan kujerar kamar wacce aka riƙe wa kafafu kuma ta kasa tashi. "Dan Allah dan Annabi kai ka doke ni yayanmu," ta faɗa da rawar murya. Wai siraran hawaye har sun fara zubowa daga idanuwanta.
Ko ina da sauran hannu ai ba zan daki mace ba, balle ma wannan kyakkyawar yar jaridar da nake ganin mari na guda ɗaya zai sa ta iya mutuwa. Ya faɗi haka yana warware igiyar daga naɗin da aka yi mata. To me za ka yi min? Ɗaure ki zan yanda nan gaba ko da wasa ba za ki sake marmarin zuwa min da wani salon rainin hankalin ba. Ayya ayya, dan Allah mana yayanmu, idan baki min shiru ba zan haɗa duk da bakin ki in ɗaure yanda ba za ki iya magana ba, balle ki ishe ni da tambayoyi kamar cakwaikwaiwa. Cikin minti 3 ya ɗaure ta a jikin kujerar, ɗaurin da ba za ta wahala sosai ba, amma kuma ba za ta iya kwancewa ta gudu ba. Dan Allah ka bar ni in tafi gida, na yi alkawarin ba zan sake bibiyar ka ba. Yana duk da shigewa cikin falon ya jiyo tana faɗin haka. Ko yagowa bai yi ba, ya mai da ƙofar falon ya rufe bam. Shiru ta a tsananin tsorace, ta ma rasa irin tunanin da ya kamata ta yi. Gashi ta bar wayarta da jakarta a motarsa, balle ta kira Momi ko Amatullahi ta sanar da su halin da take ciki. Kukan sauron da take ji a kunnen ta yasa take ta juye-juye da kanta, ta tsani kukan sauro da cizon sa. Ga kuma sanyi-sanyi na iskan hadari da take ji yana kadawa. Wani lokacin ma har da rugugin hadari, alamun za a iya samun ruwa cikin dare ko da asuba. Tun tana tsammanin zai zo ya kwance ta a cikin ƙasa da mintuna 20 har ta daina ko motsinsa ma ta daina ji. Hawaye ne na yi ta zuba a idanuwanta lokaci zuwa lokaci. Ita dai ta san babu batun barci a gare ta wannan daren, cizon sauro ma kaɗai ya ishe ta azaba. Karfe 11:30 na dare ruwan sama mai masifar ƙarfi ya fara saukowa kamar da bakin ƙwarya. Buɗe baki ta iya ƙarfinta ta rushe da kuka mai tsananin ƙarfi. Tun da ya shiga falon ya wuce zuwa ɗakin barcinsa, wata ƙwaya ya ɗauko guda ɗaya ya tattauna ta ya haɗiye ya kora da ruwa, nan ya zube a kan gado yana barci da taimakon ƙwayar da ya haɗiye ga kuma gajiyar hanyar da ya kwaso. Bai farka ba sai ƙarfe 2:05 na dare. A lokacin ma wata masifaffiyar yunwa ce ta tashe shi. Jin saukar ruwan sama ta windon ɗakin ya sa ta faɗo mishi a rai. Inna lillahi ya faɗa a fili, ya miƙe da sauri ya nufi wajen a tsakanin. Inda Allah ya taimake ta ma har wannan lokacin ne ba su ɗauke wuta ba. Amma duk wannan uban ruwan sama akan ta ya ƙare. Da sauri ya fara kwance igiyar da ya ɗaure ta, ruwan yana zuba a jikinsu tare. I'm very sorry babe, kalmar da yake ta maimaitawa kenan ya tarairayo ta gaba ɗaya zuwa jikinsa. Ya nufi cikin falon da ita. A bakin ƙofar falon ya cire hijabin jikinta ya wurgi da shi don ya jike jigab yana tsiyayar da ruwa. Doguwar rigar material ɗin da take jikinta ma a jike take sharkaf, ya manne a jikinta sosai, siffofin jikinta duk sun bayyana. Halin da take ciki na tsananin galabaita da matsanancin jin sanyi ya sa bata kula da hakan ba, haƙoranta sai kaɗuwa suke gab gab. Yana riƙe da ita har cikin ɗakin barcinsa, ya mamanta ko ita wace ce, ya juyo da bayan ta ya zagi zip ɗin rigar jikinta. Yana ƙoƙarin cire mata rigar ta yi saurin make hannunsa tana kuka. Ni ka ƙyale ni mugu kawai, ta faɗa cikin kuka. Sai a lokacin ya ankara da abin da yake ƙoƙarin yi, ya saci kallon bayanta da maɓallin bra ɗinta ya bayyana. A karo na farko a sabuwar rayuwarsa da ya ji matsanancin kunya ta kama shi. So kan shi yana murmushi, to ya haƙuri, tuɓe da kanki, baran haɗa miki ruwan zafi ki yi wanka. Bai saurari cewar ta bai shige bayan da yake cikin ɗakin ya tara mata ruwa mai zafi. Yana sanar da ita ya haɗa ruwan ya fice daga ɗakin zuwa falo. Sai da ta ɗauki tsawon lokaci tana kuka, ga kanta kamar zai tsage don ciwo, har wani zazzaɓi zazzaɓi take ji. Sanin da ta yi wankan kawai shi zai sa ta ji dama dama ya sa ta shiga wankan. Tana yi tana kuka har ta gama. Tawul ta gani a rataye cikin bayan ta ɗauka ta ɗaura. Kafin ta fito har ya fito mata da ƙananan kaya a cikin kayansa sabbi ya aje mata a gefen gado. Ya ɗauko mata rigan sanyi duk ya aje, sannan ya sake ficewa a ɗakin da kayanta a hannunsa. A gurguje ta sa kayan da ya ijiye mata. Ta kudindine a kan gadon ta lulluɓa da bargon da aka shimfiɗa a gefen gadon. Ko da ya shiga ya ganta ta rufe har kanta, sake ficewa yayi bai lura ba da rawar sanyin da take yi ba. Yana haɗa ci wani farin ciki da nishaɗi na kwaranya a zuciyarsa, ya kuma dalilin wannan farin cikin. Sai 'yan waƙe-waƙe yake yi cikin nishaɗi kamar wani ƙaramin yaro. Dab da asuba da ya sake leƙa a ɗakin ne ya ganta tana ta juye-juye da ƙara takurewa cikin bargon. Da ya buɗe ta ya taɓa jikinta zafi zau, da sauri ya ɗauke hannunsa. Wayyo wayyo momi, ki rufe ni sanyi, wayyo kaina. Ta faɗa cikin magagin ciwo tana ƙara jan bargon don ta sake lulluɓewa. Wani mungun tausayinta ne ya lulluɓe shi lokaci na farko a rayuwarsa da yake ji a ransa ya sha ƙwaya a lokacin da bai dace ba. Tabbas da yana cikin hayyacinsa ba zai bari ruwa ya duke ta ba. Kicin ya koma ya yi duri-duri ya rasa wani taimako ya kamata ya bata ta ya haɗa mata mai zafi, ya ɗauki ƙwayoyin paracetamol guda biyu ya nufi ɗakin da su a hannunsa. Ijiyewa ya a gefen gadon ya buɗe ta ya janyo ta jikinsa gaba ɗaya ya fara ƙoƙarin kafa mata kofin a bakinta. Kawar da kanta ta yi da ƙyar ta buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi sosai tana ƙoƙarin kallon sa duk da bata da ƙarfi, kicin kicin ƙwace jikinta take yi tana gunguni ita da ya daina taɓa ta. Oke, ga ti da magani ki sha sai in ƙyale ki ki yi barcin ki. Da zafi zafin ta yi ta kurɓa har ta kusa shanyewa ta bincike maganin kamar yaƙi.
Ta watsa a baki ta shanye da ragowar ruwan tea. Dan gwarar da kofin ta yi ta sake rufa har kanta, murmushi ya ɗauki kofin ya fice daga ɗakin. A ransa yake jin wani abu mai kama da tana burge sai yana ta safa da Marwa a zuciyarsa. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.